Ka danna subscribing, sannan kuma ka dangwala alamar ƙararrawar sanarwa, domin takan ne za ka dinga samun labaranmu. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka ko da yaushe.
Turai suka yi. Yarjejeniyar ta ƙunshi tsagaita wuta da sakin fursunoni da kuma warware ainihin abin da ya janyo faɗan, kamar rikici kan albarkatun ƙasa da kuma zaman ɗarɗarɗin da ake a lardin Kivu da ke gabashin Congo.
Kinshasa demands that all Rwandan troops leave Congolese territory.
Wakilin BBC ce Kinshasa ta buƙaci cewa dukkan sojojin Rwanda su bar yankunan Congo da iyakoki, yayin da Kigali kuma ta ce hakan zai yiwu ne idan Congo ta tarwatsa masu tayar da ƙayar bayan ta. Faɗan da 'yan tawayen na M23 ke yi a Congo ya tursasa miliyoyin mutane barin muhallansu da kuma haddasa mace-mace da dama. Ministar Muhallin Brazil Marina Silva ta gabatar da jawabi ga dubban masu rajin kare muhallin da suke maci a ƙofar Majalisar Ɗinkin Duniya, inda ake taro akan sauyin yanayi a Berlin, inda ta ce taron na kira ne ga ƙasashen duniya akan su sauya manufofinsu akan sauyin yanayi. Yayin da masu zanga-zangar ke wake-wake da kuma daga tutoci, ministar ta ce duk ranar da aka ce za a shafe ba tare da ɗaukar mataki akan sauyin yanayi ba, to wannan rana rana ce ta bakin ciki. Da take magana a kusa da ministar da ke kula da jin daɗi da walwalar jama'a a Brazil, Miss Silva ta sake kira da a bayar da damar 'yancin wato mallakar fili da kuma yaƙi da sare bishiyoyi. Ana gudanar da zanga-zanga a birnin Mexico, inda dubban mutane ke zanga-zanga akan karuwar tashe-tashen hankula da rashin tsaro da kuma nuna adawa da gwamnatin shugaba Claudia Sheinbaum. Hotunan da aka nuna na wajen sun nuna yadda masu zanga-zangar suka hambare shingayen karafan da aka sanya a harabar fadar shugabar ƙasar, inda aka jibge jami'an tsaro da dama. Zanga-zangar dai matasan Gen Z ne suka shirya ta. Sannan kuma su nemi goyon bayan wasu ƙungiyoyi masu zaman kansu a ƙasar, musamman waɗanda suka fusata da kisan da aka yi wa magajin Orban Carlos Manzo. An kashe shi ne yayin wani taro da ya halarta a farkon watan nan. To, labaran duniyar na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Wasu jiragen kwale-kwale guda biyu ɗauke da mutane da ke ƙoƙarin kaiwa ga nahiyar Turai sun kife a gabar ruwan Libya. Ƙungiyar agaji ta Red Crescent a ƙasar ta ce jirgi na farko ɗauke da 'yanci rani wato 26 ya taso ne daga Bangladesh, kuma ya kife ne a gabar ruwan da ke Homs a gabashin Tripoli. Akalla mutum huɗu aka tabbatar sun rasa ransu a jirgin. Shuka jirgi na biyu na ɗauke ne da mutum 69, yawancinsu 'yan ƙasar Sudan, kuma har kawo yanzu ba a san adadin mutanen da suka mutu ba a jirgin. Jirgi na baya bayanin da ya kife shine na ranar Juma'a, kuma ya kife ne kwana guda bayan 'yanci rani fiye da 40 sun nutse a wani jirgi na daban a Libyan. Gwamnatin Birtaniya ta ce tana duba yiwuwar sauya manufofinta akan yadda ake neman mafaka a ƙasar, a wani yunkuri na kawo ƙarshen ƙaruwar damuwar da ake nunawa akan batun 'yanci rani. A ƙarƙashin tsarin da take son bullo da shi a gaba, duk 'yan gudun hijirar da aka ba wa mafaka a ƙasar dole su jira har tsawon shekaru 20 kafin su nemi damar zaman wato ya zama 'yan ƙasar na dindindin. Sannan a tsawon shekarun kuma za a iya buƙatar su da su koma ƙasashensu na asali idan har an ga al'amura sun inganta a can. Bangaren masu sassaucin ra'ayi a ƙasar dai sun ce matakin bai yi tsauri sosai ba. To, ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa. Madalla, yanzu kuma sai rahotannin da muke ɗauke da su. Wakilan gwamnatin Congo da na dakarun M23 da ke samun goyon bayan Rwanda sun sanya hannu kan yarjejeniyar zaman lafiya a gabashin Congo. An dai sanya hannu ne a Doha bayan shiga tsakanin da jami'an Qatar suka yi da goyon bayan Amurka da kuma ƙungiyar tarayyar Afirka. Ga rahoton Khalifa Shehu Dokaji.
Yakin da ya sake bayanar da dakarun M23 a gabashin Congo ya raba miliyoyin mutane da mahallansu. Da yake magana a Doha, wakilin Amurka a Afirka Massad Boulos ya ce yarjejeniyar ta ƙunshi matakai bakwai da suka hada da tsagaita wuta da sakin fursunoni da kawo ƙarshen rikici kan kayan albarkatu da rikicin ƙabilanci a ƙasar. Haka kuma yarjejeniyar ta ƙunshi kawo ƙarshen cikas ga ayyukan jin ƙai tare da mayar da mutanen da suka rasa matsugunansu gidajensu da baiwa ɓangaren shari'a kariya. An dai yarjejeniyar ne bayan hannu da ɓangarorin suka sanya a Doha a watan Yulin da ya gabata, da wata kuma matsayar da aka cimma a birnin Doha na yadda za a sanya idanu kan cimma matsayar tsagaita wuta a tsakanin ɓangarorin biyu. Sai dai yarjejeniyar bata ƙunshi wani alkawari ba. Sai dai masu shiga tsakani sun ce akwai buƙatar yin aiki tukuru kan shawo matsalar.
Kinshasa na buƙatar a janye dakarun Rwanda daga Congo, sai dai Kigali ta ce hakan zai tabbata ne idan aka karya lagon tsagerin dakarun kabilar Huti da ke barazana ga Rwanda.
To har yanzu dai muna kan batun tsaron, amma yanzu a Najeriya, inda 'yan bindiga ke ci gaba da ƙara matsakaimi wajen ƙaddamar da har-hare a wasu garuruwa da ƙauyuka na yankin ƙaramar hukumar Mashegu ta jihar Neja. A farmakin baya-bayan nan da 'yan bindigar da suka kai sun kai ƙaramar hukumar, inda suka kashe wato 'yan sa kai 13 a lokaci guda. Hakan kuma na zuwa ne yayin da wasu 'yan bindigar suka kashe wani mashahurin ɗan siyasa a jihar Zamfara lokacin da yake ka hanyar sa ta wata tafiya. Ga Abdulsalam Ibrahim Ahmed da ƙarin bayani.
Yankin karamar hukumar Mashegu a jihar Neja na ci gaba da fama da matsalar hare-haren 'yan bindiga iri-iri, kuma da alamu kullum abin sai daɗa kamari yake. Wani ɗan jarida a jihar ta Neja da ke bibiyar wannan lamari ya ce al'amarin ya ta'azzara.
Alal hakika, halin da ake ciki a wannan yanki abun tada hankali ne, la'akari da yadda 'yan ta'addan ne ke ƙara zafafa kai hare-hare, musamman a ƙauyukan da suka hada da Magaman Matane, Dutsen Magaji da Raga da Ramu, wanda sakamakon hare-haren da 'yan ta'addan ke kaiwa ya yi sanadiyar hasarar rayukan gwamman mutane a wannan yanki. A hari na baya-bayan nan ma an yi artabu sosai tsakanin 'yan banga da ke ƙoƙarin kare dukiyoyi da rayukan al'umma a yankin Magaman Matane da ke karamar hukumar ta Mashegu, wanda sakamakon wannan an samu hasarar rayukan 'yan banga kimanin 13 tare da jikatan wasu. Sannan akwai mata da ƙananan yara waɗanda sun kai kimanin 50 waɗanda ke a hannun waɗannan 'yan ta'adda.
Dama dai galibin jama'ar ƙauyukan yankin sun dogara ne da irin gudunmawar da 'yan bangan ke kaiwa.
Domin su ne duk lokacin da aka ji labarin fitowar waɗannan 'yan ta'adda za su kawo hari, 'yan bangan kan je su tarbe su da rana da daddare da kusan kowane lokaci aka nemi gudunmuwansu, diba da galibin ƙauyukan suna da nisa tsakaninsu da manyan garuruwan ko inda manyan jami'an tsaro suke waɗanda za su iya kawo ɗauki.
To ya kamarin hare-haren da waɗannan 'yan bindiga ke kaiwa?
A hali yanzu dai an kai tsawon kimanin wata 3 kenan ko wuce haka wannan yanki na fama da hare-haren 'yan ta'adda, musamman idan suka fito daga ɓangaren Zamfara suka shigo cikin jihar Niger, sukan shiga ƙananan hukumomi da dama, wadda ita ƙaramar hukumar Mashegun na daga cikin ƙananan hukumomin da ke a yankin Niger ta Arewa da waɗannan hare-haren 'yan bindigan ke addaba. Hare-haren da waɗannan 'yan ta'adda ke kaiwa ya sa ala dole mazauna ƙauyukan sun bar waɗannan ƙauyukan nasu domin yin gudun hijira domin tsira da rayukansu.
Dangane da matakan da ake bi don shawo kan wannan matsala kuwa, shugaban karamar hukumar ta Mashegu, Honorable Umar Jibrin Igade, ya ce ba a yi kwance da sirdi ba.
Dama dai 'yan bangan namu da su muke amfani, da su muke alfahari. Akwai abubuwan da suka faru a baya a wani wuri ana ta mashi Ibi Forest. To Allah da ikon shi mun samu tallafi na sojojin sama, sun yi mana aiki kuma an samu sauƙi. Gaskiya muna buƙatar gwamnatin tarayya ta kawo mana ɗaukin gaggawa.
A jihar Zamfara mai makwabtaka da jihar Niger kuwa, yanzu haka ana nan ana zaman makokin rasuwar Honorable Umar Sarkin Fada Moriki, wani fitaccen ɗan siyasa wanda 'yan bindiga suka yi wa kisan gilla a jiya. Kuma Honorable Mubarak Lawal, ɗan marigayin na uku, ya shaida mana abin da ya auku.
Da safe ya tashi zai je Kano, bisa hanya idan ka bar ɗan Doto akwai wani gari da ake ce Hejan Maza. Ya zo nan bisa hanya yana tafiya sai barayi suka buɗe mashi wuta. To da suka buɗe mashi wuta har ya juya wajen ya sa ba giya sai ta shiga gari. To lokacin yana ƙoƙarin ya taka motar, ashe akwai wasu da suka kwanta gehe, sai suka taso mashi suka harbe shi a ƙirji, suka harbe shi. Ko da mutane suka zo sun tattara motoci, mutum huɗu suka kashe, wasu sun cere kuma sun ƙwace wasu sun tafi da su.
Aukuwar wannan lamari dai na ƙara fito da irin yadda matsalar tsaro ke ci gaba da kamari a wasu wurare na yankin arewacin Najeriya. Matsalar da ke matuƙar buƙatar hukumomi da sauran masu ruwa da tsaki su ƙara matsakaimi wajen shawo kanta. Abdulsalam Ibrahim Ahmed, sashen Hausa na BBC daga Abujan, Najeriya.
To daga batun tsaro a Najeriya sai kuma na siyasa, inda jam'iyyar PDP ta zaɓi Barista Tanimu wato Kabiru Tanimu Turaki a matsayin sabon shugabanta a yayin babban taron jam'iyyar na ƙasa da aka gudanar a Ibadan, babban birnin Oyo. PDP ta ce Barista Kabiru Tanimu Turaki ya yi nasara a zaɓen ne da ƙuri'u sama da 1,500, inda wakilai wato delegates 3,131 suka halarta. Hakan da yana zuwa ne yayin da jam'iyyar ta PDP ta dakatar da Wike da wasu jigajigan jam'iyyar, inda a ɓangare guda kuma gwamnonin Adamawa da na Plateau suka kalubalanci matakin, suna masu cewa matakin ka iya rura wutar rikicin da jam'iyyar ke ciki. Ga rahoton Khalifa Shehu Dokaji.
A An dai neman takarar shugabancin jam'iyyar ta PDP tsakanin Barista Tanimu Turaki da tsohon Sanata Lado Dan Marke, inda Turakin ya samu ƙuri'u 1,516 daga cikin ƙuri'u 1,834 da aka kaɗa a yayin zaɓen. A kujeru biyu ne dai aka fafata a yayin zaɓen, yayin da kuma sauran kujerun aka yi maslaha tsakanin 'yan takarar, wanda daga bisani aka kira wakilai wato delegates daga jihohi, inda suka kaɗa ƙuri'unsu kamar yadda dokar hukumar zaɓen Najeriya ta tanada. Sanata Umar Tsauri ɗaya ne daga cikin 'yan kwamitin amintattun jam'iyyar ta PDP.
An zaɓi shugabannin jam'iyyar PDP sabbi waɗanda su za su riƙe wannan jam'iyya har zuwa shekara 4 masu zuwa in Allah ya yarda. Yau sabon shugaban jam'iyyar PDP shine Barista Kabiru Tanimu Turaki.
To kamar mutum nawa ne suka fito neman shugabancin jam'iyyar?
Mutane guda biyu ne, da Sanata Yakubu Lado da shi Kabiru Tanimu. Bayan an zo wurin taro, ina jin ban san dalili ba, Yakubu Lado ya hau mambari ya ce saboda matsaloli da ke akwai a jam'iyya na litigation da sauransu shi ya janye. Duk da yake akwai shi Lado ɗin, akwai wa'ansu an so a sai kuskure suka zaɓe shi. Sakataren jam'iyya shine Rafaja, sai mataimakin organizing secretary wanda su uku ne kuma gayyaci, duk da yake akwai gap ɗin kusa da kusa ne.
Sai dai tun gabanin fara gudanar da zaɓen da Tanimu Turakin ya nasara, jam'iyyar ta PDP ta sanar da korar ministan Abuja Nyesom Wike da kuma ƙarin wasu jigajigan jam'iyyar kan zargin yi wa jam'iyyar zagon ƙasa. Sanata Umar Tsauri ya yi ƙarin bayanin dalilinsa na ɗaukar wannan mataki.
Abu ne wanda aka daɗe ana jira. Akwai abin da ake cewa motion. To sai aka yi magana cewa an expelling Wike da Fayose da an yawo da wa'ansu mutane su takwas. Kusan ina jin shi ne wanda ya ɗauka hankalin kowa don kusan kowa ya amince.
Baka ganin wannan mataki da aka ɗauka a wannan lokaci zai iya ƙara dagula rikicin da jam'iyyar taku take fama da shi?
Idan kana shugabanci ka samu matsala, to in kai shugaba ne na ƙwarai sai ka yanke hukunci ko da ba daidai ba ne a lokacin da ya dace. Barin in yanke hukunci shi ke ƙara jaza rigima daga baya a gyara.
Ganin shi kansa taron naku yadda aka samu hukuncin kotu mabambanta, wasu tana cewa a yi, wasu tana cewa kar a yi, ka iya ƙara dagula muku lissafi.
To amma haka za mu zauna shikenan kullum mu cikin rikici mutu ba mu neman a gyara. Kuma an samu shugabanni wa'anda aikinsu dama shine.